Tsakani da Allah, ku ci gaba da wa wannan ƙasa addu'a. Ƙasar mu tana mugun hannu. Wannan ƙasa ta shiga hannun 'yan sari. Wallahi abubuwan da ke gudana, ba abin da talakan arewacin Najeriya zai sai ya kai goshi ga ƙasa yayi addu'a: ya Allah, ga halin da ƙasar nan take ciki, ba wanda yake iya fitar da mu cikin wannan hali sai kai. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ka kawo muna agaji, domin abubuwan da suke gudana, ana cikin bala'i na bandit, suna kashe mutane su amshi kuɗi, bayan sun amshi kuɗi su kashe mutane. Ana cikin wannan an ka kirkiro mana maganar Lakurawa, ana cikin wannan an ka dawo da Boko Haram. Kuma ka san kin Allah na shugabannin Najeriya, gwamnan Borno da kai ne ya hito ce Boko Haram ta dawo sabuwa, an ka samu fada shugaban ƙasa sun ka hito sun haƙaryata, a babu wani abin nan. Kuma wallahi su sun san ƙaryata suka yi. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, yace za a samu wasu shugabanni bayana, yakzibuna wa yazlimuna, su yi ƙarya kuma su yi zalunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa man saddaqahum bi kadhibihim, duk wanda ya gaskata su ga ƙaryarsu, wa anahum ala zulmihim, ya taimake su game da zaluncin su, manzon Allah ya ce falaysa minni wa lastu minhu, ban tare da shi, bai tare da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.